To masha Allah, alhamdulillah, ai mana afuwa, a kira ne ya shigo. To na farko kenan, ‘yan uwa, sai an dage da dafa'i da tsari. Don haka wannan za mu kawo wannan babban laƙani wanda yake warware sihiri da matsaloli na jiki, wanda a duk inda mutum yake za ka iya mashi wannan aiki. Wato ba sai ma ka tura mutum rubutu ba ko menene, tunda wani baya kusa, wani kuma a nesa yake, wani kuma za ka ba shi ya yi da kanshi, duk abu ne mai sauƙi. Wani kuma kana iya yi wa wani malami, za a ga already an kira shi daga wani gari zuwa wani gari domin ya aiwatar da aiki. To shi yasa ‘yan uwa, ‘yan uwanmu almajirai, malumma wanda za a tsaya sosai a taimaka al'umma. In dai Allah ya baka dama akan ka taimaki wani, to ka taimaka. Duk akan abin da Allah ya ajiye ka a kai, a nan Allah ya so ya ajiye ka. Sannan duk abin da kake yi a kai, to Allah yana so akan wannan abin ka yi adalci da gaskiya da amana da riƙon amana. Lauya kake, ɗan majalisa kake, ɗan siyasa kake, ɗan kasuwa kake, a'a kanti kake, shago kake, sana'a kake, a'a lauya kake, ɗan sanda kake, soja kake, to a duk abin da kake wannan yi ƙoƙari ka kamanta gaskiya da amana. Domin me? Ka rabu, ka je wa Allah lafiya lau ba tare da haƙƙin wani ba. Domin ita rayuwa da yake gani, na rantse da girman Allah, haƙƙin mutum bala'i ne, masifa ne, zai iya hana ka kwanciyar kabari. To mutum ya jajirce da kwatanta adalci akan abin da yake yi. Yanzu misali ga malami da wanda zai zamana yakan taimako ga al'umma, shi Ubangiji ya ba shi dama akan ya dinga taimaka al'umma, magani ne, warware matsaloli ne, a'a abin da yake so ne, abin da kike so ne, wancan ne da sauransu. Duk abin da ka ga wanda Allah ya sanar da kai, to dinga taimakawa domin ‘yan uwa su ma su dinga amfana. Na mai magani ne, rubutu ne, tofi ne, ainihin magunguna ne, abubuwan da ya dace ne, duk abin da ya zamana aiki ne, a sai wancan tunani ne, ka yi wannan, to duk abin da zai zamana wani ya zo ma da domin ka taimaka mai, to ka tsaya ka taimaka mai saboda Allah. Wani wallahi tallahi ko wata idan ya zo ba bacin maganin menene matsalar da ke jikinta ta yi mata yawa ko ta yi mai yawa, ko kuma ya rasa yacce zai yi, abubuwa ya rufe ya toshe, taimakarsa domin me? Allah ya buɗe mai ƙofofin tauraronsa, ya dinga samu, ya dinga yalwata wa ‘yan uwansa da abokanan arziki da kuma iyalansa. To kaga kenan wannan kai ma ka samu lada. Kaga kenan iya son yi ɗin, to amma bai da dama, to dole ka yi ƙoƙari ka warware mashi domin me? Ya dinga samu. To da haka su ma ‘yan uwa dole idan ya zamana kana samu ɗin, ka yi ƙoƙari kai ma ka dinga yi. Kuma ka yi ƙoƙari idan ka samu wanda ya taimake ka, kai ma ka yi ƙoƙari ka ga ka kyautata mashi domin ya ji daɗin ƙwarin gwiwa ƙara yi ma. To don haka wannan kenan. To wannan idan ya zamana za ka ga a cikin wasu malumma da dama ana kusan ciniki, kana harkan makaranta, an tsaya ana ciniki da kai tsakanin mai taimako da kai wanda za ka taimakawa, wanda kuma harka ce wacce ta taimako. Idan ka ga an tsaya ana wani cinikin nan ko a ce kaza kaza, to abu ne wanda ake buƙatuwar za a siye shi. To wannan abin gaskiyar lamari kaza ne kuɗinsa, za a siye shi. Don haka akwai na kaza, akwai na kaza, akwai na kaza. To in dai ba irin wannan abu ne wanda kai dole sai ka sa kuɗinka ka siya ba, ko kuma dole sai ka ba wanda yake son wannan aikin ya yi a siye shi, to dole idan ya zamana yana buƙatar, to dole fa sai dai ya zo ya zamana ka gaya mashi iya abin da zai iya yi, ko kuma ya zamana ka gaya mai kuɗin da ya dace da shi akan wannan aikin nashi da yake so.
وصفي يا حبيبي يا محمد يا نبي سلام عليك يا رسول.
To don haka insha Allahu za mu ƙoƙarin mu ba da wannan sirri. A yi ƙoƙari ana taimako da jajircewa da ‘yan uwa don Allah don Annabi.